نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai rahama mai jin kai, wanda cikin rahamarsa da taufiƙinsa ya arzita mu da haɗuwa a wannan wurin mai albarka, Savannah Bank, daidai wannan lokaci da ake gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Yau muna ranar Alhamis, wadda ta yi daidai da 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan March, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, muna a cikin Suratul Anbiya, wanda a karatun wanda ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 26. Yau za mu tashi aya ta 27, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La yasbiqunahu bil qawl.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce mala'ikun nan da muka karanta jiya cewa sashen Larabawa sun ce Allah Maɗaukakin sarki ya riƙi ‘ya'ya mata, waɗanda Allah ya siffanta su da cewa bayi ne masu girma, masu daraja. Shi ne ya ci gaba da siffanta su ya ce la yasbiqunahu bil qawl. Su mala'iku ba sa rigansa da zance. Bi ma'ana ba sa cewa wani abu hatta sai ya ce su ce ko ya hore su da shiya. Wanda yake wannan ita ce fassarar da Ibn Qutayba ya yi ma wannan wuri. Wanda yake wannan dalili ne wanda ke nuna cikar ɗa'arsu da jawuwarsu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ƙira'a wadda aka karanta da la yasbiquna, la yasbiquna, da dammanta ba da kuma daga sabaqtuhu asbuqu, wato duka da waccan ƙira'a da wannan duka bi ma'ana wa. Wahum bi amri, Wahum su mala'iku ya amaluna suna yin aiki bi amrihi da horonsa. Bi ma'ana duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore su da shi, to shi ne suke aiwatarwa. Ay humul amiluna bima ya'muruhum Allah bihi at-tabi'una lahu al-muti'una li rabbihim. Wato su masu yin aiki ne da abin da ya hore su da shi, sa'annan masu biya ne, masu yin ɗa'a ne ga Ubangijinsu. Don shi na a cikin wata aya Allah maɗaukakin sarki ya ce la ya asuna Allah.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ce la ya asuna Allah, ba sa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ga ma amarahum, abinda Allah maɗaukakin sarki ya hore su da shi. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata duk abinda Allah maɗaukakin sarki ya ce su aiwatar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya alamu ma baina aidihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah ce ya alamu ma baina aidihim, ya sa abin da ke gaba gare su wa ma khalfahum da abin da ke bayan su. Wannan jumla ce ta aliliya ga abin da ya zo gabanta, wato ya san abin da suke aiwatarwa da abin da za su aiwatar, kuma ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke bayansu, ya san bayansu, ya san komai nasu. Wala yashfa'una illa liman irtada. Wala yashfa'una, ba sa ceto illa liman irtada, sai ga waɗanda wato ya yarda. Wahum su mushfiquna, masu jin tsoro ne min khashiyati, saboda jin tsoron Allah. Bi ma'ana masu tsananin jin tsoro ne ga Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan abin da ya umurce su da shi. Duk abin da ya sa su, to za su bi wannan abin, ba sa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa man yaqul minhum.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yaqul minhum, duk wanda ya ce daga cikinsu, inni ilahun, ni abin bauta nake, min dunihi, koma da bayan Allah. Wato duk wani wanda ya faɗa a cikin mala'iku shi abin bauta ne koma da bayan Allah, to shi fa ma ta tahe da shi, babu wani girma da zai sa a kasa azabtar da shi. Malamai na tafsiri suka ce uniya bi hadha Iblis, ana nufi da wannan Iblis alaihi la'inullah, domin ya kasance waton a farkon al'amari yana mai da'a ga Allah, kuma yana cikin wato mala'iku tare da cewa ba cikin jinsinsu yake ba, amma sai ya zo ya fanɗare ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya zaɓi hanya ta sabon Allah. Wannan kuma ya faru saboda Allah maɗaukakin sarki Ya umurce sa da ya yi sujada, ya ce ba za a yi ma Annabi Adam sujada. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ce fasajadar mala'ika.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Na Allah maɗaukakin sarki ya ce mala'iku baki ɗaya sai suka yi sujada, sai Iblisa ne kawai a ba an ya kuna ma'a sajidi, ya kasance cikin masu sujada. Don haka shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mi ya hana ka da ka yi sujada lokacin da ni umurce ka? A cikin wata aya sai ya ce
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ya ce, mi ya hana ka ka yi sujada lokacin da ni umurce ka da ka yi sujada? To sai ya kawo nashi ta'alili baɗini, ya ce ana khairun min, na fi wannan da kace in yi masujada daraja da kima da matsayi. Ta za a ce wanda a ƙasƙantacce in kada kaina a kansa? Na fi shi alkhairi, na fi shi matsayi. Domin mi? Domin halaktani min nar, ka halicce ni daga wuta, wa halaktahu min tin, shi kuma ka halicce sa daga wato laka. Kuma ita a kamar yadda wani mai tafsiri ke ambatawa, ita ƙasa wuri ce wadda za a je a yi bayan gida a cikinta, a yi boli a cikinta, a zuba ƙazamta, a tattaka ta, a wulaƙanta ta. Amma ita wuta safiyatun naqiya, tas take. In harshen nan nata yana haka gwanin ban sha'awa, haka wani malamin tafsiri ya ambata, gwanin ban sha'awa za ka riƙe tana walƙiya, tana sha'awa, tana shani, kuma tana haskakawa. Shi ne shi kuma wani malamin tafsiri ya ce hada ma yusamma fi usulil fiqh bi fasad al-i'tibar. Ce wannan shine abin da ake cewa a cikin ilmi na usulul fiqh da fasadi na i'tibari, wato ijtihadin da kai kuskure 100% baka samu ko maki guda ba. Ya yi try domin ya samu liket, amma kuma ya samu sifir, zero ko ba zero. Shine ce na farko, ƙasa ta fi wuta alkhairi, ƙasa ta fi wuta daraja, ƙasa ta fi wuta ƙima. Na farko, ƙasa nan ake amfani da ita idan Allah ya zubo da ruwa sai a yi shuka a samu abinci. Ana samun haka ga wuta? Ba a samu. Ƙasa ana amfani ta ita a yi gine-gine, a shige a koyi. Ana samun haka ga wuta? Ba a samu. Ya yi ta dai ambaton abubuwa na fa'ida waɗanda ake samu ga ƙasa, ce amma ita wuta ba. Innaha kullaha hara, dukan ta roshewa ce, roshewa take. Da yanzu an kunna ta ga wuri mai muhimmanci, ko yawan dukiya yanzu na kana ganin ya tashi daga aiki. Ɓanna take kawowa, bala'i take kawowa, ci baya take haddasawa, ba ci gaba ba. Ya ce don haka cewa da kai wuta ta fi daraja, a ga gani yaro, don shi na an kuci yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Don shi yaro ƙarami zai ga tana haka shawa gare ta, yi ƙoƙarin taɓa ko ba haka nan al'amari yake ba. A ƙasa ana samun amfanin gona a cikinta daban-daban, kashi-kashi, kala-kala, amma ita wuta idan ta taho isti'isalin duk albarkacin gona take.
Yanzu in an samu ƙaton wuri aka sanya buhuhuwan shinkafa da na gero da na dawa da na alkama da na acca da na komai aka sa a ƙwara ashana guda, idan aka kunna aka kaɗa a ciki, duk za ta yi destroying ɗin abin da ke ciki. To wannan shi yadda alkhairi wanda zai kawo wa mutane yunwa, zai zama musabbabin haddasa yunwa da baƙin ciki da damuwa. Kaga cewa ana khairun min. Don haka fasadi ne na itibar, wato a Iblis alaihi la'inullah yayi a nan. Idan shi na Allah madaukin sarki yake nuna mana a nan, wasu sashen malamai suka ce ana nihin Iblis shine shedan, wato shine duk wani wanda daga cikinsu su mala'iku ya ce ni abin bauta nake kuma da bayan Allah. Suka ce mi yasa aka ce Iblis ake nihi? Da annahu lam yaqul ahadun min al-mala'ikati inni ilahun illa Iblis, domin babu wani wanda ya ce shi abin bauta ne in ba Iblis ba. Kuma shi Iblis haka ta faru ne lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mishi ya fita a cikin aljanna, yana wanda aka la'anta. Sai ce ya Ubangiji, ka ɗahirta mini. Allah ran tuna.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Ya ce ya Ubangiji na, ka ɗahirta mini zuwa ranar sakamako. Sai ni.
قال فإنك من المنظرين.
Shine Allah madaukin sarki ya ce ka tafi, an baka dama.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Zuwa ga rana wadda ta kasance sananna, zuwa ga lokaci sananne wanda aka riga aka rubuce, ba za ka wuce wannan ba. An baka dama daga nan har zuwa ranar alkiyama, duk wannan da kake so ka yi, ka yi.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Shine ya ce bisa ga wannan alƙawarin da ka yi mini, ka ɗahirta mini, ya Allah, zan yi amfani da wannan daman sai na ɓatar da su duk baki ɗayansu wadda suka zama musabbabin rabuwa ta da rahama ta Allah, ni ko sai sun gane kurinsu.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai fa bayanka daga cikinsu waɗanda a tsarkaka, waɗanda ke tsarkake niyyarsu saboda Allah, suke tsarkake tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna yin komi khalisan liwajhillah, su dai ne abba za su afka a cikin wannan bala'in ba.
قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Shine Allah madaukin sarki ya ce wannan ita ce ta wannan shine tafarki na wanda yake ingantacce, salihi na ƙwarai, cewa haƙiƙa kai shaiɗan ka sani idan baka sani ba, bayina baka da dama gare su, baka da iko gare su, ba za ka samu nasara gare su ba, sai fa waɗannan da na bi ga waɗanda suke cikin batattu, sai batattun da kawai na bi ga su ɗaya za su halaka tare da kai. Wannan shine shaiɗan. Alaihi min Allah ma yastahiq, alaihi min Allah la'inullah. To shine tunda duk wani bauta ma wani da aka yi ko shirka da aka yi, to shi an musabbab. Ya ce zai zo ma ɗan adam ta kowace fuska.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثر.
Ya ce sai ya taho ma mutum ta dama gare, ta hagu gare shi, ta gaba gare, ta baya gare sa, ta ko'ina sai ya taho maka. Idan ya kawo maka wannan plan A bai succeeding ba, sai ya cira ka to the next plan B. Idan bai samu nasara ba, sai ya afka ma wani plan. Haka zai yi har da ya gama da kai ko kuma ka bar duniya. Ɗayan biyu ne: ko dai ya samu nasara ko kuma ka bar duniya da imani. To shi ɗaya zai sa shaidan ya rabu da kai. Akwai wani malaminmu a Saudiya wanda ya rubuta wani ƙaramin littafi haka, ana ce mishi al-ustadu Doktor Abdullahi al-Khatir. Ya rubuta littafin da ya samu suna Madakhil Shaitani ala Salihin, mashigar shaidan ga bayan Allah salihai. Bi ma'ana, wannan littafin yana karantar da yadda shaidan ke ƙoƙarin ganin bayan Allah na kirki ya gama da su. Madakhil Shaitan ala Salihin, wanda ya ce mataki-mataki shaidan ke zoma waɗanda a bayan Allah. Na farko, zai yi ƙoƙari ya ga cewa ka yi shirka da Allah, ka kafirce, ka butulce ma Allah, ka hita daga cikin ma da'ira ta musulunci. To idan bai samu haka nan ba, zai yi ƙoƙari ya ga cewa wato ya sa ka kama aikata abubuwa na haram. Ya ce ai kai innaka aqidatuka sahiha, ce aqidarka ta ƙware ce, ai baka dawwama cikin wuta, ko ni kai ta kai ɗan malzamanan ka ɗan aikata kaza da ɗan giba giba kai ɗan anamimanci kai hasada hasada ka dukka ƙare dai in kake ne da kalimatu tauhid a ranar lahira aljanna. Sai ta kawo maka ayoyi, tun da shaidan babu wanda ya ilimi, ya kawo maka wata aya, ya kawo maka wata aya, domin shi shaidan idan malami ma kake ta wajen ilmi zai bi ma. Idan yana son ya halaka ka ta wajen ilmin zai taho ya ja nususu min alkitabi wal ahadith rasul sallallahu alaihi wasallam, ka ce kai haka ne ba abin, sai ka afka, sai ka afka, ka gane ka fada. To idan bai samu dama ta abin da ya shafi aikata haramun ba, to sai ya taho ya dame ka da abin da ya shafi yawaita yin bid'a. Ya ai kai tsarkakakke kake, ba ka dai shirka da Allah, sa'an nan ba ka saƙon Allah ko wani. To ai mauludi don kayan shi ai to girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ba komi na ba, karatu alqur'ani ne da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya kawo maka shubuha ga abin da ya shafi bid'a da dukkan nau'ukan bid'a. In ya tura ka ga wagga kakka ka kibi, sai ya tura ka ga wannan. In ka kibi, ya tura ka ga wannan. Idan ka kibi haka, sai ya ga dai yayi ta hanyar bid'a ya kasa samun nasara akan ka, sai ya dawo ya sa maka wani tarko na sun wuce wuri ga abin da ya shahi abubuwa na halal, waɗanda ya zama na cewa halal ne amma kuma za su iya su shagaltas. To idan ya ga bai samu nasara a nan ba, to zai yi ƙoƙari ya ga cewa bari ya sama waswasi. Don shi na kuke ganin ba kasafai kake ganin mai waswasi ba, ba bawan Allah salihi ba ne, wanda yana iya sai ya ƙare alwala ya tashi zai je sallah, sai shaidan ɗaya nuna mishi kai ai ka kare, yi maza ka koma ka je ka yi alwala, ko sai ka ya je ya zagaya. Wato nan ne shaidan ke so alal aƙalli sallah idan ta subahin ta ko ta azhar ko ta la'asar, aƙalla ko da iqama kan rasa dai ya ɗan samu wata riba gare ka. Da haka bari ya sa maka wannan dama.
Ya sa maka wannan matsalar. Kana ganin wani sai ya ƙare alwala, sai ya ji bai ba, sai ya sake dawo a farko ya sake. To duk sharri ne na shedan. Don shi na babu wani wanda ya faɗi maganin waswasi kamar mai ahadari. Mai ahadari ya faɗi magani wanda yake shine a hutawa ga abin da ya shafi waswasi. Yace wal muwaswisu yatrukul waswasata fi qalbi. Mai waswasi babu abin da an maganinsa sai ya bar waswasin nan a cikin zuciyarsa. Da ka ji waswasi ya ce maka baka yi, baka ce kai na yi, baka yi alwala ba, na yi alwala. Ko kuma ya sa maka yawaita wuce wuri wajen alwala, idan buta guda ake alwala sai kai ka yi da buta uku. Duk yana cikin filan na shaidan, ya sa maka almubazzaranci. To ala ayyata halin dai, wato wannan shine wanda yake ilahi, wanda ya kira ga ayi uluhiyantaka sabanin Allah na farko, don duk wani wanda aka bautata ma sabanin Allah shine ya iza shi shedan. Don shi na wasu sashin malamai suka ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, duk wanda ya ce daga cikin mala'iku inni ilahun, hakika ni abin bauta nake, min dunihi, koma da bayan Allah. Jamharatun min malam na malaman tafsiri suka ce Iblis ake nufi. Fa zalika najzihi jahannam, to irin wannan za mu sakanka masa da wuta ta jahannama. Ai fa zalika alqa'ilu ala sabil al-fard wa taqdir, wannan daga cikin mala'ikun da na faɗi haka bisa ga ƙaddartawa, to najzihi jahannama, za mu sakanka mishi da wutar jahannama, bi sababi hadha alqawl alladhi qalahu, saboda dalilin wannan zancen da ya faɗa, kama najzi gairahu min al-mujrimin, kamar yadda muke sakanka muke hukuntar da waɗanda ba shi ba na daga cikin abin da ya shafi wato waɗanda suka yi aiki irinsa. Ayoyi daban-daban sun zo suna yin nuni akan wato wannan aibi na abin da ya shahi shirka da Allah. Daga ciki Allah maɗaukin sarki yana cewa laqad uhiya ilayka wa ila
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah maɗaukin sarki ya ce walaƙad uhiya ilayka, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ila allazina min qablika, da waɗanda suka zo gabaninka, la in asharakta la yahbatanna amaluka, dan kai shirka to aikinka ya lalace, wala takunanna min al-khasirin, kuma za ka kasance cikin masu hasara. Wannan ita ma aya tana nuni a tauni tsakuwa don aya ta ji tsoro, kamar wagga da aka tauna don ayar ta ji tsoro, domin mala'iku ba sa kafirce ma Allah, mala'iku ba sa cewa a bautata musu koma da bayan Allah. To haka nan ita ma wannan haka Allah yana cewa zalika hudallahi yahdi bihi man
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika hudallah, wannan shiriya ce ta Allah, ya hadi bihi man yasha'u min ibadi, wanda yake shiryar da bayansa da ita ga duk wani bawan da ya ga dama. Walau ashraku, da a ce su yi shirka bisa ga ƙaddartawa, to la habita anhum ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna aiwatarwa biya lalace. Da wannan aya ce aka ce dalili ce ƙaɗi ga duk wanda ya shirka ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, to duk ayyukansa na ibada sun lalace baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ba za su yi wani ta'asiri ba a gaban Allah. Tunda dama kalimatu tauhid ce ta riga ta kuranye gare sa don ya warware imaninsa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wato kazalika najzi zalimin, tamkar haka muke sakan kama azzalumai. Sai Allah ya ce awalam yara
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah madaukin sarki ya ce awalam yaran ladina kafaru, e waɗanda na kafirta ba su gani anna samawati wal arda, cewa sammai bakwai da ƙasa bakwai. As-samawati nan don yana jam'u mu'annas salim ne, mulhaqun bi jam'u mu'annas salim, don shi na zo da kasara. Dan Maliki yana cewa wa ma bitawa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a kaza ulatu wallazi isman qad ju'ilta azri'atun fihi za aidan qubi. Don haka wannan shine ka'ida, as-samawat ya kasance majruri tare da cewa wato bagiri yake na nasba. Wato kafirai shin ba su gani ba cewa sammai bakwai da ƙasa bakwai kana tare taɓan sun kasance game manne, shi a al'arratu. Fafataknahu ma, sai muka rarrabe su, muka ja sama ta je sama, ƙasa ta yi ƙasa, sai tsakiya aka bar sarari. Wato wannan ayar malamai masana tafsiri suna da maganganu da yawa game da ita. Daga cikin maganganunsu cewa asalin lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wannan halitta, ya zama na sama da ƙasa game su haka, sama da ƙasa sun game sun mani, sai Allah ya ja sama ta tafi sama, ya ja ƙasa ta je ƙasa, sai aka rarrabe tsakaninsu da albar, abinda Laraba ke ce ma albaru, sarari. Sai zamana aka rarraba tsakaninsu, ya zan sama tana sama, ƙasa tana ƙasa. A ƙarƙashin wannan malamai suna da ra'ayoyi kusan guda biyar akan wannan. Na farko, kana taratakan fa fataknahuma, ay kanat as-samawati wal ardu mutalasiqatun ba'daha ma'a ba'd. Wato sama da ƙasa sun kasance manne sashen suwa sashe, kamar fassara ta farko wadda na fara ambata mana. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya raba su da abin da ya shafi iska, sai aka samu rarrabewa tsakaninsu da wannan sarari. Zance na biyu, anna samawati sab kanat rataqan ay mutalasiqatun ba'daha ba'dan, fafataqaha Allah wa ja'alaha sab'a samawat, kullu isnatayn minha bainahuma fasl. Wato sammai bakwai sun kasance manye suke da, sai Allah ya zo yana rarrabewa, ya rabe sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shidda, sama ta bakwai. Dori duk samman gabaki ɗaya manne suke. Haka wasu malamai suka tafi a kai. Ita ma ƙasa ɗin haka take, duk ƙasai bakwai ɗin gaba ɗaya manne suke. Sai Allah ya zo ya rarrabe su, kowace tazzar ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, har zuwa ta bakwai. Wannan shine ra'ayi na biyu daga cikin ra'ayoyi na malamai. Ra'ayi na uku, wato sama ta kasance da ba ta saukar da ruwa, bi ma'ana ba a yawan ruwan sama daga sama. Ita kuma ƙasa ba ta fitar da tsirrai a tsakaninsu, da ƙasar da sama. Fa fataqahum Allahu bi nuri, sai Allah ya sanya haske a cikinsu. Wannan ra'ayin Wasu malamai sun ce yana komawa ga ra'ayi na farko da ra'ayi na biyu. Ra'ayi na biyar, wanda shine mafi yawan malamai suka ce shine zance mafi wato zama mai rauni daga cikin raununuka. Wato ana nihin arratuku al'adam wal fatku al'ijad. Wato kana tare ta kan sun kasance can da babu su, fafataknahu ma sai muka same su. A wannan baya da wata fassara da zai basuwa game da abin da ake son a nuna ga zahirin wannan aya. Don haka idan ka yi binciken waɗannan ra'ayoyin, wasu malamai suna ta yi akan cewa ra'ayi na uku shine ra'ayi wanda ya fi ƙarfafuwa da dalilai min alkitabi wa sunna. Shine kana tare ta kan sun kasance can da wato manne ba su sama ba ta saukar da ruwa, ƙasa ba ta fitar da tsiri. Fafataknahu ma sai muka ba su umarni, sama tana zuba ruwa, ƙasa tana fitar da tsiri. Wannan shine ra'ayin da mafi yawan malamai na tafsiri suka ce shi ke da ƙarfi. Wanda suka ce daga cikin dalilan da zai nuna cewa ra'ayi ne mai ƙarfi, cewa Allah madaukakin sarki yana cewa was sama'i zatir raji wal ardi zati sada. Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da sama ma'abuciya mai suwa, bi ma'ana tana yawan zuba ruwa, tana yawan zuba ruwa. Aka ce wannan aya ta nuna ruwa ake nufi a can. Sannan wal ardi zati sada'i, da ƙasa ma'abuciya fashewa don tsiri ya fito. Sai suka ce wannan dalilin ya isa ya zan dalili akan abin da ya shafi wato kana tare ta kan fafata nahu ma zance na uku shine zance wanda yake mai ƙarfi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki ya ce waje anna minal ma'i, sai muka sanya daga ruwa kullu shay'in hayy, dukan komai rayayye. Afala yu'minuna, eh yasa ba za su yi imani ba? Dabba sai ta sha ruwa za ta rayu, dan adam sai ya sha ruwa zai rayu, dan adam sai ya yi wanka zai samu kwanciyar hankali, sai ya sanya ruwa ya wanke tufafinsa ya hito tsatsatsatsin, ba haka ba za a gane shi gashi nan anyhow. Don haka waje anna min alma'i kulla shay'in hayy, muka sanya daga ruwa dukkan komai rayayye. Afala yu'minuna, eh yasa da ba za su yi imani da Allah ba? Sai Allah ya ce waje anna fil ard.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allah maɗaukin sarki ya ce waje anna fil ardi rawasiya, kuma muka sanya a cikin ƙasa rawasiya, tabbatattu. Jiya karatunmu na Angorogo mun yi bayani gwargwadon abin da ya sauƙaƙa game da abin da ya shahi rawasiya. Daga rasayar su ne, idza sabata wa aqama, rasa ya tabbatu, yarsu yana tabbatuwa. Idza sabata, idan ya tabbatu, wa aqama, yayi tsaye tsaye kinkin kim, ba zai juya da inda yake ba. Na aka samu asalin kalma ta rasa. To nan sai aka ambaci manya-manyan tsaunuka da rawasiya domin tabbatattu ne, kafaffu ne, waɗanda suke turaku ne ga wannan ƙasa, an tami da bihim, domin gudun kada ta dinga mammotsawa da bayan Allah. Domin da an yi ta haka nan ba da waɗannan turakun ba, to za ta yawaita girgiza, za ta yawaita zurmawa, za ta dinga samun matsaloli. Don Allah Maɗaukakin sarki ya kahe muna ita, ya zamana cewa ba ta girgizawa, ba ta rangwada, ba ta zurmawa, sai zamana Allah ya sanya mata Wato abin da ya shafi manya-manyan tsaunuka. Kuma Allah mai iko ne ko ba da su ba, ya ce mata ya ar kun rasiha fatakuna rasihatun wa sabitatun wa qa'imatun wa mustaqirra. Allah mai iko na ko ba da su ba, ya ce mata ya ke ƙasa tsaya cikin ikon Allah, kuma dole ta tsaya. Shi na an tami da bihi, wato domin gudun kada ta dinga girgizawa da mutane. Waja'alna fiha fijajan, kuma muka sanya a cikin ƙasa ɗin nan fijajan hanyoyi, subulan hanyoyi. Subulan ɗin nan a ɗafa bayani ne. Alfajju hanya, asabilu hanya. Illa dai malamai na balaga suna cewa Allah taradufa bainal alfas, babu taradufi tsakanin lafuzza. Duk wata kalma da ta zo a cikin larabci to tana da tata ma'ana wanda ɗaya ba ta da. Allah rama mu ɗan bincika mu gani daga ciki. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa tahsabuhum ayqaz.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Na'am. Akwai kalmomi na larabci da yawa waɗanda ke ba da ma'anar bacci. Akwai annaumu, bacci ne. Arruqudu, bacci ne. Ko da ke shi asinatu an gaji. To muhallin shahidin mu ɗauki wayannan guda biyu mu gani. Malamai suka ce ruqudu inda za a yi amfani da shi ba a yi wa a sa annaumu a ciki. Duk inda za a saka naumu to ba za a saka ruqudu ba, saboda asalin kalma ta raƙad, idan ka gaji, ƙila mutum ya yi noma ko ƙaƙa, jiki ne ko ina ya amsa da noma, ƙila tun da safe tafi bai dawo sai bayan la'asar. Ka san noma ɗaya kai fagen saboda wato hitinarsa, shi ɗaya ya kai fagen mutum cikin rana zai shan hura malam bacci ya ɗauke shi nan ya ga cikin ni'ima yake. Shi ɗaya haka. To irin wannan baccin da mai noma ke yi, to shi ake ce maruƙudu, ba ka ce mai naumu, ba za a ce ma irin wannan naumu ba. A naumu shi na hutawa ne, irin gwamnoni da manya-manyan mutane suke naumu. Don shi na Allah maɗaukin sarki ya ce la ta'khudhuhu sinatun.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Ka gani nan ba a ce wala ruqud ba, ba ce la ta'khudhuhu sinatun wala ruqud, sai aka ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, domin shi wannan na hutawa ne, babu wata wahala da ta biyo baya sadda aka yi wannan bacci, to shi ake ce mana. Amma ruqudu ka sha wahala ne, tunda su Ashabul Kahfi ai biyo su ne aka yi suna gudun malaki, domin kashe su ake son a yi. Sai suka shige kogo. Shi nomu za su yi ko rukudu za su yi? Dan shi na wahum ruqud. To akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani waɗanda suke irin haka kalmomin suke. Don shi na Shehul Islam Ibn Taymiyyah ta inda Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inda Allah ya ce la raiba fihi, yace Shehul Islam a cikin littafinsa na usulun fi tafsir, muqaddimatun fi usulit tafasir, wanda ƙaramin littafi ne ga girmansa amma babba na ga karatu, yake cewa so da yawa kake ganin malaman tafsiri suna cewa la raiba fi, sai su ce ai la shakka fi. To yace fa shakku shay'un wa raibu shay.
Shakka daban, raibu daban. Yace inna ma yu'ta, kaka ce ka zo cikin littafin ka diba ka ga ba lafzan bilafzin ba, ba lafazin bil ma'ana ne muke kawo, don ya juzu riwayatul kalami bil ma'ana la bin nas. A ya ce waton inna ma yuja'ul mufassiruna bi misli hadha at-tafsiri tafsiran dimniyan li'anna ar-rayb laysa bi-shakk wa shakku laysa bir-rayb. Yace kawai malaman tafsiri suna zuwa ne domin su kusantar da ma'ana don kai mai karatu ka gane. Yace amma in ba haka bayan raibu daban, shakka daban. To haka nan suna nan da yawa a cikin lafuzza na Alƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga jalasa daban, julus daban, da kuma a ba shi nake sayan abin gaba a me yake da suna, za ka iya ka kawo a kamar a ƙa'ada da jalasa, shi nake son in ambata ana ƙa'ada zama, jalasa zama. To amma inda za a sa ƙa'ada daban, inda za a sa jalasa daban. To suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, wanda ya san da haka ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Duk abin da ya sani kawo wannan fijajan hanya, subulan hanya, amma inda za a sa kalmar fijaji yana bambanta da inda za a sa kalmar subul. Ina fatar mun gane wannan. Don haka nan subulan ɗin nan da ya zo, ya zo ne abin da malaman balaga ke ce ma adafu bayan, wato adafi ne da an kai don a bayyana abin da fijaji ke nufi, kamar fassara kalmata, kamar yadda malaman tafsiri ke ce ma la raiba ai la shakka, kamar irin sani na aka yi. Amma ba don haka ba, duka sukan iya su ba da ma'ana guda. Waje anna fiha fijajan subulan la'allahum yahtaduna, kuma muka sanya a bayan ƙasa ɗin nan hanyoyi daban-daban domin su samu shiriya ga inda za su isa. Domin yanzu duk wanda ya tashi ya bi wannan hanya, na hanya tamu wadda ta yi nan sai Lagos, wadda idan ta bi ta nan za ka koma ka ta yi hanya ne. Mutum yana son Lagos sai bi nan, ya bi ta tashar Ilela, ya ce Lagos yake so, ya bi hanya, bai bi hanya ba wadda za ta sadar da shi. To kaga Allah maɗaukakin sarki shi na ya shiryar da mu ga wannan hanya, idan aka bi ta za ta kai gari kaza, wannan za ta kai gari kaza, waccan za ta kai ƙasa kaza, waccan za ta kai ƙasa kaza. To shi ne nan Allah maɗaukin sarki ke karantar da mu cewa wannan abin ba duk a bayan ƙasa, ƙasar da ni halitta muku, ni tanada muku a nan, na ni ba ku basira da hikima na ku keta tituna domin ku sadu daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga ƙauye zuwa ƙauye. Ce duka Allah maɗaukakin sarki ya yi muku haka ne la'allahum yahtadun, domin su shirya, domin su samu katariya da muwafaqa ga gane inda za su ci. Wannan kenan. Don haka wa in ta'uddu ni'matallahi
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ce idan kuka yi ƙoƙari ku ƙididdige ni'imomi na Allah, ba za ku iya ƙididdige su ba. A karatunmu na dare jiya mun yi bayanin ni'imatallahi ɗin nan da aka ce mulafun wa mulafun ilaihi ne, yana nuna ni'imomin ba su da iyaka. Dan shi na aka ilafta watun na kira akan ma'arifa Allahu ɗin nan domin litufi da umuman ni'ima, domin ta ba da fa'idar gamewar ni'imomi masu yawa da Allah maɗaukakin sarki yake bayarsuwa ga bayansa. Allah shi haɗa mu da ni'imominsa, ya arzikta mu da fahimtar Alƙur'ani da kuma yin aiki da shi. Insha Allah nan ne za mu tsaya da karatunmu na yau, sai dai kafin nan taimako na marayu da gajiyayyu zagaye na 'yan agaji a Sabana da Unguwar Rogo, an samu naira 9,380.
Wasu bayan Allah ɗalibai mata ta hannun Liman Zakariya Urunjin Sambo sun aiko da naira 30,000 da tufafin mata. Allah ya saka musu da albarka.
Amin.
Allah shi biya su, Allah shi biya su baki ɗaya. Kuma har yanzu dai kwamiti na marayu yana nan buɗe, ana biɗar taimako. 34, 34,000. Ina ji haka an yi faɗa ko? A naira 34,000 da kuma tufafin mata. Ina jin haka ne. Naira 34,000 da tufafi na mata su ne waɗanda waɗannan a ɗaliban suka tattara. Yana jin contribution na bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun ka haɗa suka yi wannan aiki. Wannan ya tuna mini da Saudiya, haka za ka samu ɗan ƙaramin yaro, wallahi yana aiki, yana aikata, sai ya kama asusu tun farkon shekara, da an ƙara Ramadana ɗin da ya fara asusu. Ya kama asusu yana aji taro kwabo, taro kwabo, riyal, riyal guda, riyal biyu, riyal uku haka. Sai baɗi gab da Ramadana sai ya washe shi, sai ya ifta, ciyar da masu azumi. Kai in ba Saudiya ba, lalla ina ka ga wai bawan Allah shi na ma zai cika maka cikin da yana lillahi law samahata ta'ala iftar ma'ana, law samahata iftar ma'ana. To Allah ka taho ka ci abinci tare da mu, kuma fa akwai kaza ciki. Nan da Allah duk inda ya zama na aka samu irin wannan ba iko zai yi ba, kada ma ku zo. Ai ku za ku kawo kanku ko? To amma can lallashi yake. To Allah ka taho ka ci abinci, yana lallashin ka.
Kuma akwai kaza.
Ga kaza, ga madara malam, ga kwai akwai ciki. Kuma lalle malam haka ne. Kuma sai an gwade ka, duk an yado maka na'urorin duniya. Amma can ba a ko sanin an yi. Ƙaramin yaro malam, wani iyaka sauka firamare. Amma muna sai ka ga yaro warjagai warjagai da shi, yana samun kuɗi ya ce wai bai yi aure ba, bai isa yin layya ba. Ko ba haka na aka cewa ba? To don haka aikin Allah bai da tsuha, bai da karanci, bai da koyo shi ka samu dama, igtanim khamsan qabla khamsin. Don haka a yi igtinamin biyar kafin biyar su zo. Daga ciki damar da ka samu kafin ta kucce, kowa yana samun dama kuma sai ta kucce. Sannan kowa yana kurciya kuma sai ya tsufa in dai ga yawancin rai. Sannan kowa yana samun lafiya, wata ran ya samu rashin lafiya. Kowa yana samun wadata, wata ran ya samu talauci. To don haka ka ribanci wadatar nan taka, ka zuba ma Allah subhanahu wa ta'ala jarinka, wanda can za ka iske shi wallahi, sannan za ka da sai ka gwammace cewa da a ce duk abin da ka mallaka ka ba sai don Allah. A akawun na kwamitin marayu shine Jaiz Bank mai 0001759516, 0001759516. Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon waton yi saboda shi.
Amin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أقل من ذلك. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك أن تحفظ أمن بلادنا. اللهم احفظ أمن بلاد سوكوتو يا رب العالمين. اللهم احفظ أمن بلاد سوكوتو يا رب العالمين، وحفظ بلاد كبي، وحفظ بلاد زمفرة يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا جميعا، بلاد نيجيريا يا رب العالمين. اللهم كن على عون نيجيريا يا رب العالمين. اللهم كن على عون نيجيريا يا يا رب العالمين. اللهم إنك قد تعلم بأننا ليس لنا أرضا سوى نيجيريا. اللهم احفظها بحفظك يا الله. اللهم احفظ جميع رؤسائنا من الشيخ الدكتور بلالو إلى آخر رئيس في هذه الجمعية، جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة يا رب العالمين. اللهم احفظهم بحفظك. اللهم احفظهم بحفظك. اللهم احفظهم بحفظك يا رب العالمين. واجعلهم على ما تحبه وترضاه. اللهم وفقهم على ما تحبه وترضاه يا رب العالمين من صالح الأعمال يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن توفق جمع شتات أهل السنة في أي منطقة في هذه البلاد يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ألف بين قلوب أهل السنة.
آمين.
اللهم ألف بين قلوب أهل السنة قاطبة يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ألف قلوب أهل السنة يا رب العالمين. اللهم اجعلهم على وفق منهج سلفنا الصالح. اللهم اجعلهم على وفق منهج سلفنا الصالح يا رب العالمين. على وفق كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو عمل.
آمين.
بجاه وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
آمين.
أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بجاه الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.